Wato a halin yanzu fa ana ci gaba da tafka muhawara a Majalisar Dokokin Amerika yayin da shugaban ƙasa Donald Trump ya shigar da wani ƙuduri mai shafi 900 akan ƙare-ƙaren haraje-haraje, yayin da masu suka suke ganin cewa ƙudurin zai ƙara jefa dubunnan Amerikawa marasa ƙarfi cikin halin ƙaƙanikayi, musamman akan fannin lafiya. Sai dai fitaccen attajirin nan na duniya wanda yake yi sukar lamirin haraje-harajen shugaba Trump ya ƙara fitowa, wato Elon Musk, inda ya ce wannan haraje-harajen ba kuma zai jawo fafa face ƙara gurgunta tafiyar ƙasa Amerika. A ɓangare guda, a yau an tabbatar da mutuwar mutum sama da 100 a cikin hare-haren da sojojin Isra'ila suka ci gaba da kaiwa a Zirin Gaza a yayin da ake rabon tallafi a jiya, inda aka tabbatar da mutuwar mutum sama da 100. A ɓangare guda kuma, an hango shugaban ƙasar North Korea, wato Kim Jong-un, yana share hawaye a lokacin da aka sa masa live footage, ma'ana hoto mai naɗar abubuwan da suke faruwa a filin dagar sojojin da ya tura suna taya ƙasar Rasha yaƙi, sakamakon waɗanda aka samu nasarar karkashewa a cikin sojojinsa. A hango shi yana hawaye. Assalamu alaikum, sunana Sadiq Mahabir, mai gabatarwa Arewa Presenter. Wato a halin yanzu fa ƙura ta ƙara tashi a Majalisar Dokokin Amerika biyo bayan kaɗa ƙuri'a da ake ci gaba da yi akan amincewa da ƙwarya-ƙwarya ƙuduri mai shafi 900 wanda shugaba Donald Trump ya ayyana a matsayin wata doka da yake so ya sa wa hannu a ranar Juma'an nan. Yayin da mai sukan lamirinsa, babban attajirin duniya Elon Musk, ya ce wannan abin fa ba komai zai jawo ba fa face ƙara gurgunta tafiya Amerika, wanda zai ƙara jefa ƙasar a cikin cin bashi tsindim. Sai dai a wani martani da shugaba Trump na Amerika ya wallafa a shafin X, inda ya ce wajibi ne a sa hannu a cikin wannan ƙudurin, sannan ya san hanyoyin da zai bi domin ji da tsohon cabinet, wato domin ji da tsohon kusa a cikin gwamnatinsa, wato Elon Musk, inda ya ce janye saka kuɗin Amerika a cikin kamfanonuwan Elon Musk zai tilasta wa Elon Musk tattara inasa inasa ko matsansa ya koma zuwa asalin ƙasarsa ta Afirka ta Kudu. Wato izuwa yanzu fa ƙungiyoyi sama da 130 suna mai zanga-zanga da ƙoƙarin cewa an kawo ƙarshen ƙungiyar GHF, wato wata ke yankin Falastinu wacce take kula da yanayin ayyukan da ake raba kayan agaji, tun biyo bayan kulle Gaza da ƙasar Isra'ila ta yi tun watanni 3. Ƙungiyoyin wanda suka hada da Save Children da kuma Amnesty International sun umarni da a kawo ƙarshen ƙungiyar taraban agaji wadda aka gina ta tsakanin ƙasar Isra'ila da kuma ƙasar Amurka, inda suka ayyana cewa a cikin watanni 2 kacal na rabon tallafi an kashe akalla Falastinawa mutum 500 sakamakon ayyukan ƙungiyar. So amma a ɓangaren sojojin na ƙasar Isra'ila sun fi ayyana cewa umarni suke ɗauka biyo bayan wutar da suke buɗewa akan civilians masu zuwa karɓar tallafin abinci ko kuma tallafin magunguna, inda wani babban kwamandan yaƙi na ƙasar Isra'ila mai aiki a Gaza ya bayyana cewa sun koyi darasi a baya, shi sa suke aiwatar da wannan buɗe wuta akan fararen hula. A wani kwarekwaren bidiyo da aka wallafa, an hango shugaban ƙasar North Korea, wato Kim Jong-un, yana share hawaye daga idansa biyo bayan kallon live footage na bidiyon da yake nuna sojojinsa waɗanda suka mutu a filin daga gurin taya ƙasar Rasha yaƙi da ƙasar Ukraine. A hango shugaban yana goge hawaye ne a cikin wani al'amari mai abin tausayi. Wato hoton bidiyon ya kasance abin tunawa ne wanda yake kasancewa ranar ta farko da ake shirya bikin tunawa da agreement din da aka sanya wa hannu tsakanin ƙasar Ukraine da tsakanin ƙasar Rasha da kuma North Korea. So a ɓangare guda kuma, ma'aikatar lura ta Amurka ta wallafa cewa sun gudanar da wani ƙure-ƙuren ciniki tsakaninsu da ƙasar Isra'ila a baya-bayan nan na abin da ya kai kimar dala miliyan 500, wanda ya kama daga makamai da kuma harsashai na bindiga a baya-bayan nan.
Fa ta faru kuma za mu ƙara yadawa. Yanzu dai ga ƙasan Israel tana neman yaƙi kuma a ƙasan Iran. Dan yanzu haka ta ce idan dai Iran bata daina wato ƙera wannan makaman nukiliya ba, to akwai yaƙi. Yanzu kun gani a sama ma inda na rubuta su, suna nan suna haɗa wato sojojin su, ana nan ana plan yadda za a ƙara kai hari a ƙasan Iran, wanda ya jawo cece kuce. Wasu ma sun fito suna maganin cewa wannan abubuwan da ƙasan wato Israel ke yi, wato America na cikin wanda take ɗore mata gindi, dan babu yadda zai a ce haka kawai. Tunda kaga America ta fito kuru-kuru ta nuna dama tana so ta yi rigima da wato ƙasan Iran, amma ta ga ba riba, yanzu kuma tana so ta ƙara tura wato ƙasan Israel wai aje a cigaba da wannan yaƙin. Kuma gashi ma shi shugaban ƙasan wato Iran ya fito yana maganar cewa an bashi biliyan 30, $30 billion kenan, wayya wato su bar wannan aikin kera wato makaman nukiliya, amma suka ce su ko me zai faru ba za su daina ba.
Sannan kuma kuna ji kuna gani, gashi yanzu na wai sai muka ji ga wato gwamnatin wato America, wato da ke kasan ina ne ma, gashi ta hana wato wai China, Iran da Russia sayan wasu gidaje da wasu kaddarori a kasan America saboda zarge-zargen da ake ma wato 'yan ƙasashen. Kuma ba ma dan haka ba, wannan abin yaƙi ake so a yi hankali kwance, amma kuma duk da haka sun rasa ta inda za su fito da hanya. Kuma chief of army staff na wato kasan Iran ya ce su ko ta yaya suna nan suna jira, suna nan suna jiran wannan yaƙin. Dama sun san yaƙin an dai shi na kwana 2 ne za a yi, kama an dan sake maganar daga baya. Sun san kuma inda America ne da Yahudawa sai sun dawo da wannan rigima, amma kuma sun ce su suna jira kowane lokaci, suna nan. Kuma dama su ma suna shirya musu duk wasu abu, wasu makaman da kuke tunani su ma suna da shi. To ne abu da ke bana haushi takaici, me yasa wai dole dole ne ake so hana wato ƙasar Larabawa ma, especially musulmai, ana so hada su, ana so hana su wato kera wato makaman nuclear? Amma ba ka ba su kaɗai ne ƙasashen nan ke da wannan kasan makamin nuclear ba, akwai su Russia da sauran ƙasashen. Me yasa ba ji an hana su, ake so an hana musulmai, kuma ake so an hana wato wannan kasan Iran wato su ma su kasa da wannan? Kai, duk wani kasan musulmi ma kamar Yahudawa ba sa son wato a samu kasan da za ta zo na ta kera wato nuclear. Me suke tunani? Ana ɗaukan wato musulmai terrorist ne, ko ana sa ce ai claiming cewa musulmai da yan ida me sunan shi yan Iran ɗin terrorist ne da ake so? Ni ban ma gane ma ga me wannan renin wayo ne ma. Sai sanin muku ni wani lokaci ta wani bannin babban su fa a daina wannan yaƙin fa, saboda mu dinga samun abin faɗi, dan ba za a zo na kirkire muna ji muna gani ana so a danna wato hakkin musulmai ko hakkin musulunci da sunan cewa ana son gyara a duniya. An ɗauke mu kawai ta yan ta'adda ne kawai, sai ake tunanin wannan abun ba san wato yan Iran ko ba san wani musulmi ya kera wato makamin nuclear. Kuma wannan makamin nuclear kuma akwai masu daurin wato suke ɗaure ma Iran gindi a ɗora ayi wannan abun, kamar ƙasar Russia, China da su North Korea. Na tabbata suna cikin wanda suke so a wato wannan kasan ta samu.